الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan rana na Juma'a mai albarka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ba tare da dogon muƙaddima ba ko ko ɓata lokaci, za mu ci gaba da ainihin abin da ya haɗa mu a wannan lokaci. Shine rana kamar yau na saba kawo muku fassarar huɗuba da na yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. Yau mun yi bayani ne akan abin da ya shafi ɗaukan nauyi na ainihin abin da ke kan mutum, saboda mutum ya zamanto ya san menene responsibility da ke kansa. Idan mun lura, ainihin abubuwan da Musulunci ya mai da hankali a kai, ya kuma kira al'umman Musulmi da su mai da hankali a kai, shine kowanne ya zamanto ya ɗauki responsibility da ke kansa, ma'ana ya ɗauki nauyin da ke kansa, ya kuma sauke wannan nauyin yadda ya kamata. Kuma Allah ya wa mutane individual magana game da wannan lamari, haka kuma society, kuma ya sanya wannan shine hanyar samun dace da daɗin kai a nan duniya, kuma ya zamanto hanya ce wanda mutum zai samu tsira gobe kiyama, ma'ana zai samu aljanna. ‘Yan uwa masu albarka, ya kamata mu fahimci cewa lokacin da mutum zai tsarkake zuciyarsa, kuma wannan ya kuma kiyaye haka, ma'ana yana yin abin da ya kamata, yana kiyaye ibada, yana bin hanyoyin da suka dace, to kuma yana yawan karatun Alkur'ani, yana zikiri da shauransu, wannan shi ma wani responsibility ne yadda wanda ya kamata duk musulmi ya kiyaye. Haka kuma mutum ya kiyaye nauyi da ke kansa wanda ya shafi iyalansa, matansa, 'ya'yansa da iyaye da shauransu. To babu shakka idan mutum ya kiyaye wannan nauyi da ke kansa, ai responsibility da ke kansa, ya kula inda ya kamata ya yi daidai, ya yi yadda ya kamata, yadda Musulunci ya ce, abin da ya kamata kada a yi kuma ba za a yi ba, ya kuma kiyaye ya tafi daidai wa daida, wannan shi ma ana ce masa mene? Responsibility, ma'ana ɗaukan nauyi. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Haka kuma idan mutum ya iya yi ayyukansa da kyau, idan ma'aikaci ne shi, ko malami ne, ko ma wane ne shi, ya zamanto nauyin da ke kansa yakan ɗau abin da mahimmanci kuma ya yi shi da kyau yadda ya kamata. Wannan duka ana ce musu responsibilities. Saboda haka abin da ya kamata mu lura, idan mun lura za mu ga rayuwar musulmi baki ɗaya, abin da ya shafi ɗabi'unsa, yani aikace-aikacensa baki ɗaya, akwai responsibility, ma'ana ɗaukan nauyi. Shi yasa za mu ga wannan lamari ya shafi maza da mata, ya shafi matasa da kuma tsofaffi, ma'ana dattawa, masu yani shugabanni da waɗanda ake wa shugabanci. Saboda haka ne idan mutum ya isa, za ka ga ana ce masa mutumin da yake is a responsible person, yani mutum ne wanda yake ya san yanda zai ɗau nauyin da ke kansa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ya samo asali ne hadisin nan na Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowanne daga cikinku makiyayi ne, kuma kowanne daga cikinku za a yi masa tambaya akan abin da aka ba shi kiwo. Sai kuma ce al'imamu ra'in, shi shugaba makiyayi ne, sawa'un liman ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, sanata ne, House of Reps ne, sarki ne, Yani alƙali ne, mai anguwa ne, hakimi ne, dagaci ne, zuwa ƙarshe. Kowane matsayi kake da shi, to kana cikin wannan da Annabi ya ambata. Za a yi maka hisabi, za a maka tambaya akan abin da aka baka kiwo, responsibility da ke kansa. Shin ka yi shi yadda ya kamata ko ba ka yi ba? Za a yi maka tambaya a kai. Haka kuma warrajulu ra'in fi ahli, haka kuma mutumin da yake magidanci, yana da iyali, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai makiyayi ne ga ainihin danginsa. Ma'ana matarka, tarbiyyarta, ka mata tarbiyya mai kyau, ka sa ta kan hanya, kana kula da addininta, abincinta, tufafinta, rayuwarta, suwa take mu'amala da su, 'ya'yanka kazalik, yani harkan addininsu, aƙidarsu, tauhidinsu, san annabinsu, sallarsu. Yani mata an koya musu yani yanayin yadda za su yi wankan ɗahara, an koya musu ibada, an koya musu tsafta, tarbiyya da shauransu. Wannan duka nauyi ne da ke kanka. Haka kuma abincinsu da abin shansu zuwa ƙarshe. Idan mutum ya iya kiyaye wannan, to ka sani Allah zai maka tambaya, zai maka hisabi a kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma mace, ita kuma an ba ta kiwo, za a yi mata tambaya game da ainihin gidan mijinta. Mace mai aure, yaya kike wa 'ya'yanki tarbiyya? Wani irin gudunmuwa ne kike badawa wajen sa 'ya'yanki kan hanya mai kyau, koya musu ɗabi'u masu kyau, koya musu karatun Alkur'ani, koya musu maganganu, koya musu tsafta, taimakawa a kai su makaranta, a dawo da su, dafa musu abinci, kula da tsaftansu, musu nasiha, nuna musu mahimmancin na gaba da su, yani koya musu karatun Alkur'ani, san Annabi da shauransu? Wannan ba wai yana kan namiji kaɗai ba ne, hatta su mata. Ya alakanki da mijinki? Shin kina masa da'a, kina masa biyayya, kina kyautata masa, kina abin da ya kamata, kina respecting ɗinsa, koko kina wani abu akasin haka? To ki sani ke ma za a yi miki tambaya akan haka. Saboda haka yana da kyau mata su fahimci wannan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai ya ce dukkanin ku makiyaya ne, kuma za a muku tambaya akan abin da aka baku kiwo. Saboda haka wannan hadisi na magana ne akan responsibility. Kowa ya san ainihin ɗawainiyan da ke kansa, ya ɗau nauyin da ke kansa, ya kuma kiyaye, ya yi abin da ya kamata. Abin da ake nufi kenan. Dalili kuwa, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa: "Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun." Allah ke rantsuwa da Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa ina rantsuwa da Ubangijinka, shine Allah subhanahu wataala, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lanas'alannahum ajma'in, za a yi musu tambaya baki ɗayansu, masu ƙaryata ka, masu izgilanci da Kur'ani, masu saɓan Allah, masu saɓa wa shari'ar musulunci karkab. Ba wai mushrikai kaɗai wanda su zamanin Annabi suka kasance suna kafirce ma Kur'ani, suke izgilanci ba. Kowa da kowa, duk wanda zai saba ma shari'ar Allah, ya saba ma koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka sani za a yi maka tambaya a kai. Amma kanu ya amalun, abin da suka kasance suke aikatawa. Shi yasa a wata ayar Allah ke cewa: "Waqifuhum innahum mas'ulun." Ku tsayar da su kafin ma su kai cikin jahannama, yani kafirai kenan, lokacin da aka karkatar da su za a je da su cikin wuta, sai can Allah ya ce to ku tsayar da su, ku tsare su, ku dakatar da su, lallai za a musu tambaya. Ba wai tambaya na neman a sani ba, tambaya na nuna cewa su matsiyata ne, mutanen banza na tozarci. Saboda mene? A nuna ma duniya, a nuna ma mutane cewa wayannan wulaƙantattu ne. Saboda haka Kafircin da suka yi da rashin imani da saba ma Allah da saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karkab za a yi musu tambaya a kai. Saboda haka ka guji saba ma Allah ko ka guji saba wa koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a tsayar da su a musu irin wannan tambaya na kwakwab. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, ya kai musulmi ka sani, duk wanda yake baligi ne, to ya kamata duk wani abu da yake na nauyi da ya ɗora wa kansa, ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan nauyi kuma ya yi shi da kyau yadda ya kamata. Saboda da Allah ke magana kan cewa kan ɗaukan nauyi ko responsibility, ba wai ya tsaya ba ne ga al'umma baki ɗaya, ya yi magana ne akan individual, yani ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wannan da kyau. Idan ka fahimci wannan nauyin da ke kanka, Allah zai maka hisabi kai kaɗai. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari nauyin da ke kansa ya yi shi yadda ya kamata, kuma sauke wannan nauyi, ya yi abin da ya kamata. Responsibility da ke kansa ya yi ƙoƙari, malami ne kai, mai wa'azi ne kai, mai koyarwa ne kai, mahaifi ne kai, miji ne kai, mata ce ke, ɗa ne kai, yani ma'aikaci ne, shugaba ne, wa kowa da kowa nauyin da ke kansa ya yi abin da ya kamata da kyau kamar yadda Allah ya ce, saboda Allah zai mana tambaya ɗaya bayan ɗaya, individual. Dalili kuwa Allah na cewa ranar tashi alkiyama, me Allah ke gaya mana? In kullu man fi samawati wal ard illa atir rahman abda. Duk wanda ke rayuwa a cikin sammai da ƙasa, lallai zai zo ranar tashin alkiyama a wurin Allah a matsayinsa na bawa, shi ba kowa ba, babu wani sarki, babu wani waliyi, babu wani shehi, babu wani malami, babu wani zancen ni shugaban ƙasa ne. Daga ranar da mutum ya bar duniya, duk wani certificate da yake da shi, duk wani lakabi da yake da shi ya ƙare. Saboda in ji Allah zai zo a matsayinsa na bawa ƙaskantacce wanda ba kowa ba, a matsayinsa na bawa, kuma zai tabbatar ma yani a gaban kowa cewa shi bawan Allah ne, kuma dolen sai wa Allah da'a. Saboda haka ya kamata in ka san da wannan, to ya kamata ka shirya nauyin da ke kanka. Za ka je ka kasance gaban Allah matsayinka na bawa, kuma Allah zai maka hisabi. Babu lauya, babu wani ɗan uwana ko abokina ko wani abu makamancin haka. Za ka zo kai kadai, kuma Allah zai maka hisabi a kai. Sai Allah ce mene? Laqad ahsahum wa addahum adda. Lalle Allah ya riga ya lissafa duk wani wanda ke da rai yake rayuwar duniya baki ɗaya. Aikin da kake yi a lissafa suke. In kai aikin kirki, idan ma baka yi ba, ka yi sallah, ka yi imani, baka yi ba, yani nauyin da ke kanka ka aiwatar da shi yadda ya kamata, baka aikata ba, in ji Allah, laqad ahsahum, Allah ya lissafa su, wa addahum adda, kuma ya kiɗaya su kiɗayawa. Saboda haka Allah ya san duk abin da muke yi, kuma yana sane, kuma ya ce za mu zo a matsayinmu na bayi, kuma ya lissafa ayyukanmu, zai mana hisabi a kai. Sai ya ce mene? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowanne daga cikin wanda suke rayuwa, yani sammai da ƙasa, to in ji Allah za su zo masa ɗaya bayan ɗaya, shi kaɗai wanda Allah zai masa hisabi a kai. Saboda haka mu fahimci wannan. Idan mun fahimci wannan, to ya kamata kowa ya kiyaye nauyin da ke kansa, kuma kowa ya kiyaye ɗawainiyan da ke kansa. Za mu ba da misalai a gurguje kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Yani wani bawan Allah ne, wannan bawan Allah ya samu labarin ga Allah ya aiko da manzannai guda uku su zo su kira mutane zuwa ga tauhidi, saboda mutanen wannan gari sun kasance suna shirka, suna haɗa Allah da wani wajen bauta. Sai Allah aiko musu da Annabawa har guda uku, duk da haka suka butulce, suka kafirce bayan hujjoji da bayanai da suka kafa musu, saboda taurin kai irin na ɗan adam. To sai shi wannan bawan Allah yana ganin cewa wannan wani responsibility ne a kansa ya zo ya ƙarfafa wa'annan annabawan, ya kuma gaya ma mutanensa gaskiya kan cewa fa wa'annan annabawa abin da suka zo da shi abu ne na alkhairi, kuma ya kamata mu yi imani da Allah, mu yi imani da su a matsayinsu na annabawa, mu bi abin da suka zo mana da shi, saboda hakan ne zai ba mu dace da rayuwa mai kyau a duniya, gobe kiyama kuma mu samu aljanna. Amma me ya faru? Wannan mutumin da ya samu labari sai ya zo daga waje mai nisa, yana gudu, yana jogging, yani saboda ya yi ƙoƙari ya zo ya sauke wannan responsibility da ke kansa. Ba wai ya zo ba ne don kasuwanci ko don neman wani alfarma ko don neman duniya, a'a, ji yake akwai wani nauyi a kansa a matsayinsa wanda ya imani, shi ma ya sauke wannan nauyi. To haka ya kamata duk musulmi ya yi. Kuma shi da ya hakan ma ya yi risking ɗin rayuwarsa, saboda sai da ma bayan ya sanar da su, ya kira su, ya bayyana musu cewa ya yi imani, zuwa ƙarshe sai suka hallaka shi. Da suka kashe shi bayan ya sauke wannan nauyi da ke kansa, sai Allah ya ce mai, "Kai ɗan aljanna ne." Allah ya bashi aljanna. Sai muka fahimci duk wanda ya kiyaye nauyin da ke kansa, ya yi abin da ya kamata, ya sauke da kyau, to ko da ya yi shahada akan wannan hali da yake ciki, matsayinsa gobe kiyama kai tsaye aljanna zai je. Saboda haka mu fahimci wannan shine wanda Allah ke cewa, "Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Har zuwa inda yake gaya musu gaskiya, ya ce, "Ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Tayyib, lokacin da ya ce musu su bi ainihin wa'annan manzanni, su bi waɗanda ba sa neman ko sisi, ba sa neman dukiya a hannunsu, kuma wa'annan shiryayyu ne, idan an bi su za a shirya, har lokacin da ya ce shi ma ya yi imani, ya yi kalmar tauhidi, kalma na musulunci, na imani, bayan nan sai suka hallaka shi, suka kashe wayannan annabawan. Sai Allah ce, "Qila dkhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin." Aka sa shi aljanna, yake kaicon nama a ce mutanensa sun yi imani, suka bi annabawa, suka bi gaskiya, suka shirya, su ma su kasance cikin aljanna, irin wannan ni'ima da yake ciki. Saboda haka ya kamata mu fahimta cewa duk wani wanda nauyi ke kansa, to ya yi ƙoƙari ya san wannan responsibility da ke kansa, ya san hukunce-hukuncen da ke kansa da irin nauyin da ke kansa, ya yi ƙoƙari ya sauke wannan nauyi, ya yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da muke kira a kai. Mun ga irin wannan abin da wannan bawan Allah ya yi. Misali na gaba da zan bada, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shakka duk musulmi yana da labari abin da ya shafi ma'arakati Uhud, yakin da aka yi na Uhud. Yani wannan yakin da babu shakka musulmai ba su samu nasara ba, har aka so ma a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai aka waye gari, abin da ya kamata mu gane shine musulmai suna mamakin ya za a ce suna musulmai kuma suna bautan Allah, suna yaƙi ne saboda Allah, ga Annabi tare da su, kuma a ce wai an samu galaba a kansu, an samu nasara, waɗanda kuma suka samu nasara a kansu mushrikai ne, suna kira ne zuwa ga bauta wa gumaka, suna saba ma Allah, amma wai a ce an samu nasara a kansu. Matsalar da muke fuskanta kenan yau, sai mu bar reality, mu je muna neman wasu excuses muna manna ma kanmu da shauransu. To suna cikin wannan sai Allah ya saukar da aya yake gaya mana ga abin da ya sa ba a samu nasara ba. Allah yake cewa rashin samun nasara ya samo asali ne ga cewa Ainihin waɗanda suka saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su ne responsibility rashin samun nasara yake kansu. Da sun riƙe nauyin da ke kansu, suka bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ce, da hakan bai faru ba. Shine Allah ke cewa, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha. Ku tuna lokacin da wata musiba ta same ku, alhalin kuma kun masu irin haka so biyu. Kultum anna hadha. Me ake nufi a nan? Lokacin yakin Uhud an kashe musulmai kusan mutum 70. Lokacin yakin Badar musulmai sun kashe manya-manyan mushirkai 70, suka kuma kama firzinan yaki guda 70. Kun ga sun ninka kenan. To sai aka mene? Sai Allah ke cewa, kultum anna hadha, kuke mamaki ta yaya, ta kaka za a ce mu muna musulmai, muna kira zuwa ga Allah, muna yaki fi sabilillah, ga Annabi tare da mu, a ce wai mushrikai sun samu nasara a kanmu a wannan yaƙin? Sai Allah ya ce, kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne. Dalili shine mene? Kun saba ma koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. Saboda hikima na Ubangiji ya nuna ma musulmai na wannan zamani, wannan lokaci, har zuwa kuma ranar da za a naɗe ƙasa, cewa a guji saba ma umarnin Allah, a guji saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komin sallarka, komin kyakkyawan niyyarka, komin imaninka, ba abin da hakan zai ja maka sai dai asara. Saboda haka a kiyaye. Kuma mu kalli misali na gaba, shine sahabin nan Abdullahi bin Ummi Maktum, Allah ya ƙara masa yarda. Gashi dattijo mai shekaru, gashi makaho, amma duk da haka hakan bai hana shi fita yaƙi ba, a je yaƙi da shi. Lokacin da aka je yaƙi, da za a je yaƙi, suka ce masa, kai dattijo ne kuma ga ka makaho, saboda haka kana da uzuri, ba sai ka kasance tare da mu ba. Sai ya ce musu, ya kamata a ce tunda za ku je yaƙi kuna da yawa, ku nuna mu je da yawa, ya zamanto makiya suna ganin mu su tsorata. To babu shakka lokacin da aka fita aka je filin daga, to sai ya nemi a bashi tutan yaƙi, ya ce ni makaho ne kuma bana gani, kuma ba zan kauce ba, ma'ana ba zan gudu ba ko yaya yaki ya yi zafi. Sai aka bashi ainihin tuta ya riƙe, aka ci gaba da jihadi har lokacin da ya shahada. Mahallu shahid a nan shine mene? Ya kamata mu lura nauyi da kake ji yana kanka na addinin Musulunci, responsibility da ke kanka a matsayinka na musulmi, a cikin kowane hali kake ciki, ya kamata ka aiwatar da wannan responsibility da kyau ka kuma kiyaye. Saboda haka 'yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani wayannan misalai da muka baku na sahabban manzon Allah, yani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da haka ne suka mallaki duniya a zamaninsu, suka bazu ko'ina, suka kuma yada addini daidai gwargwado. Saboda haka bai kamata a ce yau mu dinga ba kanmu wani uzuri wanda za mu guje wa ainihin responsibility da ke kanmu ba. Idan mun lura a yau halin da mutane ke ciki, abin da ya shafi, idan mun lura a yau halin da ke ciki, abin da ya shafi ainihin ɗawainiya da yake da koko responsibility da ke kan mutane, misali wajen tarbiyya na yara, za ka ga uba na zargin uwa koko da'awar cewa shi ayyuka sun masa yawa, haka kuma uwa ita ma tana zargin uba. Haka za ka ga kowanne na sukan juna, kowanne ce wannan laifinka ne, uba ya ce laifinki ne, ita kuma ta ce laifinka ne. Haka kuma a ƙarshe ma ka ga cewa yani sukan zargi kan cewa ai midiya ne, laifin midiya ne, lalacewa koko taɓarɓarewan tarbiyya na 'ya'ya.
Ƙarshe sai ka ga an je ana blaming ɗin ainihin media. Wannan duka kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Za ka ga ma'aikaci shi ma da yake aiki, ka ga shi ma yana ɗaukan excuse na zargi ko ganin laifin abokanan aikinsa, shi yasa baya serious ko baya abin da ya kamata. Haka kuma malami wanda yake bai damu da koyarwa ba, koko bai san ciwon kansa ba, bai ɗaukan responsibility, nauyin da ke kansa yadda ya kamata, idan an yi magana zai ce ai society ne ba su damu da karatu ba, koko iyaye ba su damu ba, koko ya ce yani iyaye ba sa ainihin following ɗin ainihin abin da yake koyawa 'ya'yan, shi yasa shi ma bai damu ba. Alhalin ya manta cewa duk malamin da ya koyar da yara tsakani da Allah, ya musu tarbiyya mai kyau, wayannan yaran ba za su taɓa manta da shi ba tun daga a rayuwarsu ta duniya har lokacin da ya bar duniya. Saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan da kyau. 'Yan uwa masu albarka, abin da ya kamata mu lura wanda yake na ainihin society shine kowanne daga cikinmu ya kamata ya yi ƙoƙari ya kiyaye kan cewa ya san cewa abin da yake da mahimmanci shine mu san cewa ɗaukan nauyi da responsibility a rayuwarmu ɗabi'a ne wanda Musulunci ya yi kira zuwa gare shi, kuma ya kamata mu gan shi a aikace, practically, a rayuwarmu. Kada ya zamanto muna masu sakaci abin da yake wajibi a kanmu. Sa'an nan kuma mu sani abu mafi girma wanda Musulunci ya yi kira zuwa gare shi, mu kiyaye dangantaka na 'yan uwantaka da kuma ƙaunar juna da jin tausayin juna da kuma kiyaye zaman lafiya duk inda al'umma suke na musulmai, sawa'un musulmai ne kaɗai ko waɗanda ba musulmai ba. Wannan shine abin da zai kai mu ga dace a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Saboda haka a ƙarshe ina son musulmai su gane cewa ɗaukan responsibility, yani ɗaukan nauyi ko almas'uliyya a Musulunci wajibi ne a shari'ance, abu ne kuma da ya shafi akhlaq, yani moral, ɗabi'a mai kyau. Ya kamata kowanne daga cikinmu idan an baka wani responsibility, sawa'un wani nauyi na kanka, na dangi ne, na iyali ne, na 'ya'yanka ne, na aiki ne, na shugabanci ne, na iyaye ne, na al'umma ne, ya kamata, ko na limanci ne, ko na malanta ne, ko na koyarwa ne, na koma menene, ya kamata ka kiyaye ka yi shi da kyau. Saboda yin haka ka kubutar da kanka kenan, saboda kada ka kasance azzalimi, ka zalunci wani ko ka zalunci society, ko kuma ka zamanto kana mai sakaci wajen ɗaukan nauyi wanda yake a kanka. Saboda haka a nan zan tsaya. Inda muka yi daidai Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, inda kuma na yi kuskure Allah mun gafara, ya mana gafara baki ɗaya. Wannan shine takaitaccen fassarar huɗuba da muka yi da harshen Larabci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum jami'an.